أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Haka ne.
بسم الله الرحمن الرحيم. وإن لكم في الأنعام لعبرة.
Saboda me?
نسقيكم مما في بطونها ولكم فيها منافع كثيرة ومنها تأكلون.
Allah sarki.
وعليها وعلى الفلك تحملون.
Na'am. Shikenan? Ya ishe ka? Don ni ga ina son karatun Qur'ani. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim wa alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Wa sallam tasliman kaseeran. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ina miƙa muku gaisuwa irin ta addinin Islama cikin watan Ramadan. Da ni da ku da mazajen ku gaba ɗaya, Allah ya ba mu cikin aljanna, Allah ya sa mu cikin aljannan Firdausi. Allah ya sa mu cikin jannatul Na'im. Allah ya sa mu cikin jannatul Kuldi. Da alaramomin Najeriya da alaramomin duniya gaba ɗaya, Allah ya ba mu aljanna. Sa'annan da shugabanninmu na duniya, Allah ya ba mu aljanna. Da 'yan sandanmu na Najeriya, Allah ya ba mu aljanna. Da 'yan sanda na duniya musulmai, Allah ya ba mu aljanna. Da sojojinmu gaba ɗaya, Allah ya ba mu aljanna. Da dukkan masu taimakon addini, Allah ya ba mu aljanna. Ɓangaren midiya da ɓangaren wato masu kula da aikin addini a ko a nan ko a wani wuri, Allah ka ba su gidan aljanna. Musamman Alarama Musa, Allah ya ba shi aljanna. Akwai Alarama Ismaila, matarsa ta haihu, Allah ya sa ma yaron albarka. Akwai Alarama Bashir, shugaban alaramomi ne shi ma, Allah madaukakin sarki ya sa masa albarka. Akwai Malam Nura Tukur, shi ma Allah ya sa masa albarka. Da ƙaninsa duka ya ziyarci mu wajen karatu, muna fata Allah ya mana albarka. Da dukkan waɗanda suka ziyarci wannan wuri, muna roƙon Ubangiji Allah ya sa mu yi tarayya da ku alada. Kai tsaye babu lokaci da yawa, ba sai na tsaya na daɗe ba. Suratul Mu'minun mun san abin da take karantarwa. An kera aljanna, da aka kera aljanna, wato da aka gina aljanna ko kuma aka yi aljanna, sai Allah ya ce kai mu'minai suna da babban rabo. Bayan da ya gama wannan, aka je aka ji magana akan halitta. Bayan mun ji magana akan halitta, muka zo muka ji magana akan dabbobin ni'ima. Su ne waɗannan da muke ci, naman akuya a so kilo, ko naman rago kilo, ko naman sanu sha wato kilo beef, ko kuma naman raƙuma kilo. Nan ba a samun naman raƙuma saboda mun yi nesa da su, amma dai waɗansu ma ba su san yadda ake ci ba. Amma in ka je Saudiya ka ga yadda suke dafa naman raƙumi saboda suna da gas cooker. In suka dafa shi sha wuta sai ka ga ya zama lugub. Kawai da na zo neman zan ce naman raƙumi kawai. In ce kai kai naman raƙumi. Eh wala. Kawai shi kenan, kai ma ka zama shinkafa zalla. Allah ya muku albarka. Allah ya mini albarka. To yanzu za mu tashi, kace ina za mu tashi?
وعليها وعلى الفلك تحملون.
Allah ya ce wa alaiha, ku mutane ana so a gaya muku, wa alaiha wato a gare su kuke hawa, wato ku hau jirgin ruwa. Za a yi maganar jirgin ruwa kenan. Ko kuma ku haura kuma ku hau kuma jirgin ruwa. Na'am.
ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه فقال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره.
Allah sarki.
أفلا تتقون.
Walaqad arsalna nuhan, Allah ya ce haƙiƙa mun aiki annabi Nuhu ila qaumihi zuwa ga mutanensa. Faqala ya qaumi, sai ya ce ma mutanensa ibudullah, wato ku bauta wa Allah, ma lakum min ilahin gairu, ba ku da abun bauta in ba Allah ba. Afala tattaquna, yanzu ba za ku ji tsoron Allah ba? In kira ku dare da rana ba za ku ji tsoron Allah ba? Wane ne Nuhu? Nuhu, a saurara, annabi Nuhu annabin Allah ne. Annabi Nuhu shine wanda an aike shi, ga nasaban shi, ga nasaban annabi Nuhu. Nuhu ibnu Lamak Ibnu Matushala Ibnu Anush. Anush shine wato Kanuk, wato shine Annabi Idris. Haka suka faɗa. Anush shine Annabi Idris. Ibnu Anush Ibnu Yarak Ibnu Mahalailu, Mahalailu Ibnu Kainak, Kainak Ibnu Kainak Ibnu Kaina Ibnu Anush Ibnu Shi'tu Ibnu Adam alaihi salatu wasalam. Wannan shine nasaban Annabi Nuhu. Ko suka ce sai magana na biyu, maganan Imamu Tabari ya ce Nuhu ɗin nan an haifi Annabi Nuhu bayan Annabi Adamu da shekara, bayan Annabi Adamu ya rasu da shekara 126. Da shekara nawa? Da shekara 126 sai aka haife, bayan Annabi Nuhu ya riga Annabi Adamu ya rasu, to da shekara 126 sai aka haifi Annabi Nuhu. Kuna gane karatun? Sai maganan Ahlul kitabi. Ahlul kitabi suka ce a'a, an haifi Annabi Nuhu, Annabi Adamu ya rasu, aka haifi Annabi Adamu tsakanin an Annabi Adamu ya rasu da shekara 146. Kaga sun ƙara shekara 20 akai, ko ba gaba ne? Sannan aka haifi Annabi Adamu, Annabi Nuhu. Ana ganewa ko? Sai maganan Ibnu Abi Hatim, maganan Ibnu Abi Hatim kamar yadda ya faɗa, Bukhari da Muslim ko a ruwayan daga Abu Umamat al-Bakili ya ce wani mutum ya tambaye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce tsakanin Annabi Adamu da Annabi Nuhu tsakaninsu shekara nawa ne? Sai manzon Allah ya ce karni 10. Kun gane? Ya ce karni 10. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Sai magana na uku. Magana na uku shine shekara nawa ne aka ba ma annabi Nuhu annabta? Annabi Muhammad sanda ya shekara 40 ko? To Annabi Nuhu shekara nawa yake da shi aka ba shi annabta? Shine maganan farko. Suka ce Annabi Nuhu yana da shekara 50 aka ba shi annabta. Wasu suka ce a'a, Annabi Nuhu yana da shekara 350 aka ba shi annabta. Wasu suka ce a'a, Annabi Nuhu yana da shekara 480 aka ba shi annabta. Sai suka ce to shi Annabi Nuhu ɗin nan waɗansu irin ƙabilu ne aka aiko shi? Mun ji Annabi Ismail an aike shi ga ƙabilu wanda ake kiransu Jurhum. An aike su ga ƙabilu wanda ake kiransu me? Jurhum. An ce Jurhum ɗin sun zo sun yi base, sun yi sansani ne nan inda kusa da ruwan rijiyar Zamzam nan yake. Sai suka zo a wani ƙauli, suka zo suka samu Nana Hajara, suka ce Nana Hajara, ki dan ba mu ruwan kin nan mana, saboda matafiya suna tafiya sai suka ga tsuntsaye, sai suna ta kewayawa, sai suka gane alaman ƙasan nan akwai ruwa ne. In kana so ka gane akwai ruwa a gwaje, zaka ga tsuntsaye suna kewayawa, ko da ciyawa ya rufe duhuwa, to in ka ga tsuntsaye suna yawan kewaye wajen, to alaman akwai ruwa a ƙasan gwajen. In ka bi hanyar da zaka je, zaka je ka samu ruwa a wajen. Saboda haka sai suka zo sai suka yi maƙwabtaka da Nana Hajara, suka ce ki ba mu ruwan nan mu yi amfani da shi mana. Ta ce to kuɗi ba ku yi amfani. To tunda suka ga ruwa, to ruwa shine abun rayuwar ɗan adam. Duk ci gaban ɗan adam ya zama in akwai ruwa hankalin shi ya fi kwanciya. Ina fata an gane. Waja'alna
وجعلنا من الماء كل شيء حي أفلا يؤمنون.
Allah ya ce baka ga mun sa ruwa ɗin nan ita ne ta zama abun amfani ga dukkan kowane irin abun amfani ba? Ai ruwan nan ita ce abun amfani. Saboda haka sai Nana Hajara ta suka zauna a gefe. Da suka zauna sai suka ce muna so mu yi kafa tanti, wato mu kafa ɗan ɗaki a wurin, mu yi maƙwabtaka da ke. Ta ce eh to ku bari sai na tambaye mai gidana, in mai gidana ya bani izini sai in gaya muku. A nan fiƙihun da za mu ɗauka shine idan aka zo aka tambaye ki abu, in ba naki ba ne ki ce bari sai na tambaye mai gidana. Aka turo miki invitation ana gayyatan ki buki, sai ki ce bari sai na tambaye mai gidana. Idan kuma zaki tambaye mai gidan, Ba sai gab ranan da zaki je bukin sai ki ce mai gida na manta, ni na manta ban gaya maka fa, yanzu da an jima da rana zan je buki. Kun gane? Mai gida yana da izinin da zai ce ba za ki je ba. Saboda sanda kika gama, inda kin ɗauke shi da mutunci, ya kamata ki bashi tazara, ki gaya masa sauran sati 3 ko sauran wata 1. Kina yawan tuna mishi, kina reminding ɗin shi, kina tuna mishi, mai gida akwai buki fa da na gaya maka, ka bani izini amma ina tuna maka fa. Ya ce ha ba damuwa, ba damuwa. Amma ki gaya mai gida kwatsam, wannan ba kai sa'an mata ba. Training ɗinki, tarbiyyanki, ki je ki ƙara kwasa-kwasai, ki je ki ƙara training. Ba a gaya ma mai gida a take. Kuma in kin gaya masa, in ya ce ba za ki je ba, kuma sai ka ga ta ɓata rai. Kai na gaya maka ko zan je buki, ka zo ka ɓata rai. In zo bil uku. In ya ce ɗauko mini kaza, sai ta je kim kim kim, sai ta ɗauko, sai ta aje, sai ta je ta zauna, sai ta yi cross leg, sai ta zauna tana karkaɗe jikinta tana haka. Wai an ɓata rai, wai don an hana ta zuwa biki. To ke me yasa ba za ki gaya masa da wuri-wuri ba? Haka ake yi yan mata. Na san iyaye mu sun san da wannan. Ni ina magana da yan ƙananan yan mata wanda za musu aure 18, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Budurwa ko ta kai shekara 40 ne budurwa ne. Ko ta kai shekara 50 budurwa ne. Ko kun ce ba budurwa ba, musulunci ya ce ita budurwa ne. Ina fata an gane. Don haka a kiyaye. Allah ya muku albarka. Kuna bakin ciki da kanku, Allah ya miya albarka. Saboda haka malamai suka ce, sai Nana Hajara ta ce bai yiwa ku zo ku yi maƙwabtaka da ni sai na ga mai gidana. Aka ce ba jima ba sai Annabi Ibrahim ya zo. Annabi Ibrahim ya zo, sai ta ce masa to ga waɗansu za su yi maƙwabtaka. Annabi Ibrahim ya ce ai ba komai, su yi maƙwabtaka mana. Wannan ruwan da Annabi Ismail kafan shi ya bulbugo da wannan ruwan, ai ba komai, su yi maƙwabtaka. To su ne ƙabilu Jurhum. A Saudiya a yanzu haka akwai anguwa ana Jurhum, sunan anguwan. Yanzu haka a Saudiya. Ni har na so in tambaye wani ma, to amma kar ka zo ka tambaye wani ma ya ƙara rikita ka. Ko shi ne ango, ko shi ne Jurhum ɗin ne, ko ba shi ba ne, ni ban sani ba. Amma a yanzu haka ni na taɓa zuwa har anguwan. To amma ban san ko shi ne wannan inda Jurhum ɗin suka zauna ba, ban sani ba. To Annabi Ismail Jurhamawa aka aike su, ina fata an gane. Bari in yanke maganan saboda zai yi da yawa. Shi Annabi Musa, Allah ya ce ya aike shi ga Bani Isra'ila ne. Bari mu gani kwakwalwan, a wasa ƙwaƙwalwa.
ولقد آتينا موسى 9 آيات بينات.
Na'am.
فاسأل بني إسرائيل إذ جاءهم فقال له فرعون إني لأظنك فقال له فرعون إني لأظنك يا موسى مسحورا.
To wannan dai ba shi ba ne. Ni ina magana an aiki Annabi Musa ga Bani Isra'ila, shi kuma abin da ya faɗa bari in fassara da kanka zaka ce ba shi ba ne. Ja ayan fassara.
ولقد آتينا موسى 9 آيات بينات.
Allah ya ce wala qad ataina Musa tis'a ayatin bayyina. Haƙiƙa mun aiki Annabi Musa da ayoyi guda 9 bayyanannu zahiratin kamar ka taba da hannu.
فاسأل بني إسرائيل إذ جاءهم فقال له فرعون.
Fas'al bani Isra'ila, wato ka tambayi bani Isra'ilawa, ga ya musu mana lokacin da Annabi Musa ga Fir'auna me?
فقال له فرعون إني لأظنك يا موسى مسحورا.
Yace Musa, Fir'auna ya ce inni la azunnuka ya Musa mashura, ina ganin ka kai wato Musa wato mutumin ne da aka sihirce shi, wato kana da alaman kaman ba daidai kake ba, ya gaya ma. Amma Annabi Musa ya rama. To kaga ba shi ba ne ko? Ka shiga suratul Isra'i zaka samu ayar.
وقضينا إلى بني إسرائيل في الكتاب لتفسدن في الأرض مرتين ولتعلن علوا كبيرا.
Haka ne. Arama ya ce ba shi ba ne har yanzu, ka sake kawo wani.
ولقد آتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل.
Allah tattakizu min duni.
ألا تتخذوا من دوني وكيلا.
wakila. Jigaba, istamir, istamir. Zuriyata man hamalna ma nuhin.
ذرية من حملنا مع نوح.
Innahu kana abdan.
إنه كان عبدا شكورا.
Me kai jigaba.
وقضينا إلى بني إسرائيل في الكتاب لتفسدن في الأرض، لتفسدن في الأرض مرتين ولتعلن علوا
كبيرا. Istamir, istamir, istamir.
وإذا جاء وعد أولاهما بعثنا عليكم عبادا لنا أولي بأس شديد فجاسوا
fajasu خلال الديار وكان وعدا
وكان وعدا
maf'ula. Ci gaba, ci gaba, yana nan a gaba, jega, jega, jega. Ya bani gari kawai. Kawai yanzu wannan yaro ka dawo da shi hannuna da aka haifar nan. Allah ya muku albarka. Muna karatun Qur'ani muna jin daɗi a Ramadan nan. Wallahi daɗi ni kan nake ji, ban san ko kuna ji haushi ba. Kuna ji haushi ne? Wallahi daɗi nake ji. Ina yin karatun nan daɗi nake ji. Allah ya mana albarka. Allah ya ba mu lada gaba ɗaya. To gashi nan abin da yake faruwa.
Na'am.
Saboda haka shi annabi Ismail an aiko shi ne ga Jurhamawa. Annabi Musa an aiko shi ne wato ga Bani Isra'ila. Sai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam an aiko shi, shi kuma ina?
وما أرسلناك إلا كافة للناس بشيرا ونذيرا.
Saboda me?
ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Wa ma arsalna, Allah ya ce ba mu aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba face ga mutanen duniya kafatan bashiran wa nazira. Mun aiko shi ne ga mutanen duniya gaba ɗaya, da aljannu da mutane. Haka Allah ya turo. Ya turo manzon Allah, mutanen Europe suna ciki, mutanen Asia suna ciki, mutanen Africa suna ciki, mutanen Arab suna ciki. Malamai suka ce annabawa Larabawa guda biyar ne, amma in an sa da annabi Ismail, amma in ba sa annabi Ismail a ciki ba, annabawa Larabawa guda huɗu ne. Suka ce annabi Hudu, annabi Salihu, annabi Shaibu, sannan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, su ne annabawa guda huɗu. Amma in an sa annabi Ismail shine ya zama annabawa guda biyar. Su kuma malaman tarihi sun ce banda annabi Ismail. An tambaye su me yasa, suka ce ai annabi Ismail koyan yaren yayi don mahaifiyarsa Bakibɗiya ce. Kun gane ko? Saboda haka tana yin kibɗanci, kuma kaga tunda da mahaifin ya rayu, saboda haka sai ya yi ƙoƙari ne an masa ne wani irin abun da aka yi ma annabi Ibrahim lokacin da Lamaruzu yana neman annabi Ibrahim wanted. Kuma kun ji ƙasashen da yake, na gaya muku ƙasashen annabi, ƙasashen Lamaruzu inda yake mulki, Misra tana ciki, Turkey tana ciki, Iraki tana ciki, Iran tana ciki, Lebanon tana ciki. Kun gane? Abun nan, Poland tana ciki, Armenia tana ciki, Greeks tana ciki. Wannan kaɗan daga ciki kenan. Abun nan, Nova tana ciki, a ɓangare na Jordan tana ciki, sa'annan Iraki tana ciki. Waɗannan ƙasashen duka Lamaruzu yana nema. To da aka fitar da annabi Ibrahim a cikin wuta, ya kamata mu ba da labarin wata rana ko? To da aka fitar da annabi Ibrahim sai labari ya je ya samu Lamaruzu. Ba Lamaruzu ya tara wuta don a ƙona annabi Ibrahim ba? Har manzon Allah ya ce in kun ga tsaka ku kashe ta, tsaka ne wanda ta kawo gudumawa. Amma tsaka ko da a malaman scientist sun gane cewa tsaka tana da poison. Idan ta zo idan mutum yana bacci, in ta ga idonsa, in ta tsatta masa yawu a ido, to in yayi wasa in ya tashi idon nan ko zai warke zai sha wahala. Sa'annan ku mata, irin mata masu ƙyale abinci a buɗe, idan ta ga gari a buɗe, farin abu, sai ta je ta shiga ciki, sai ta yi birgima, ta yi birgima.
In ta fita, in kuka yi girki da wannan gari, ko na alkama, ko na fulawa, ko na masara, ko na dawa, ko na gero, ko na kunu, in kuka yi amfani da shi za ku samu ciwon kurkuturza. Ku dinga abun nan nashi, ina fata an gane, ku dinga rufewa. Sa'an nan manzon Allah ya ce dalilin da ya ce a kashe wuta, lokacin su wutansu ana amfani ne da a ci balbal. Da a ci balbal ɗin nan da ake yi aka saka a Madina, a masallacin Madina a ci balbal ake sakawa, shine ta yi gobara sau biyu ne masallacin Madina. Ɗaya gobaran farko, mai kula da masallacin Madinan ya zo yana saka wuta, sai wuta ya kama garin kashewa, ya ƙoƙari ya kashe wutan, bai kashe ba, shi ba har ya mutu a cikin gobarar ɗin. Mutane da yawa suka mutu. Gobarar farko kenan na masallacin Madina. Gobara na biyu masallacin Madina, rannan suna zaune, mutane duk suna zazzaune, sai aka yi tsawa, tonda. Wannan tsawa on ɗon ya felmango, kun gane, tondan ya sauka, tsawon ya sauka sai kama wuta. Garin hayya hayya shi ma masallacin ya ƙone. Ina fata an gane, a wani ɓangare daga masallacin ya ƙone. Sa'an nan malamai suka ce to wannan Annabi Ibrahim bayan ya fita daga cikin wannan wuta ɗin, da ya fita daga cikin wannan wuta, sai Lamaruzu ya ce, ah, an ce Ibrahim bai ƙone ba ko? Eh, to ku neme shi duk inda yake, ku kawo shi, zan kashe shi da kaina. Annabi Ibrahim sai ya shiga gudu, yana gudu, yana gudu. Kuma daman a fadan ya girma fa, ya san Lamarudu in and out, kuma Lamarudu ya san shi in and out. Sai ana ta neman Annabi Ibrahim. Sai Lamaruzu duka waɗannan ƙasashe, tunda shine president, sai ya yi public announcement, ya ce duk wanda ya kawo ya ga Annabi Ibrahim, ga siffan Annabi Ibrahim yadda yake, ga siffan shi kaza: Annabi Ibrahim yana da wushirya, Annabi Ibrahim yana da kasimba, Annabi Ibrahim yana da gashi kwancacce a baya, Annabi Ibrahim yana da karan hanci, Annabi Ibrahim idonsa bai shiga ciki ba, idonsa ya fito mai kyau, sannan Annabi Ibrahim yana da gira mai kyau, sannan Annabi Ibrahim wato kalan fatan shi yana da kyau. Sannan annabi ya dinga faɗan sifofin Annabi Ibrahim. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, kuna so ku ga wanda ya kama da Annabi Ibrahim? Ya ce to ni ne manzon Allah, na kama da Annabi Ibrahim.
Sallallahu alaihi wasallam.
Nana Fadima aka ce kuna so ku ga wanda ta yi kama da Nana manzon Allah? In kun kalli Nana Fadima, kama da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Halasan shi ma yana da wushiriya irin na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Laifi ne a dokan musulunci ku yi wushiriyan dole, ana yi da wani mashin. Duk wurin da kuka sani masu gyaran haƙori ko masu sa haƙorin haji ko masu aikin wato asibitin da suke amfani wato na haƙori, ko su yi soldering, ko su yi filling, ko su cire maka haƙori, duk suna da mashin ɗin da za su sa su yi maka wato su fere haƙori. To ana yi tun lokacin jahiliya, tun kafin zuwa musulunci ana fere haƙori, saboda macen da take da haƙorinta wato wushirya, kuɗinta suna ba da kuɗinta daban ne, da wani dalilai, da wani dalilai, da wani dalilai. Wannan ba sai na faɗi dalilan ba. Ɗaya kenan. Sai magana na uku, kai bari in canja salon karatu, a canja ko a ci gaba? Eh, to sai Annabi Ibrahim ana neman shi wanted. To sai Allah ya jefa masa. To shi Labaruzu ya ce Annabi Ibrahim ba yaren da ya iya sai Siraniyanci ya iya, don haka duk inda kuka gan shi mai wannan yaren ku kama shi. Sai Allah ya ce ahab, ni na halicce ka, na halicce Ibrahim, na halicce ka Lamaruzu, ɓangaren mulki na baka, bari in gwada maka kai ba komai ba ne, kana cewa kai Allah. Allah ya ce harcin Annabi Ibrahim ka juya, duk garin da ya je kawai ya yaren. Sai Annabi Ibrahim kawai da ya zo gari kawai sai ka ji kawai, misali bari muku a zamanance, kawai idan turanci ne kawai sai ka je na turanci. Idan ya zo garin da yare da ake kan faɗa wani sunan wani, na taɓa ina wa'azi, na taɓa ina wa'azi, amma mutumin ya rasu yanzu, Allah ya gafarta mishi. Annabi Ibrahim, Annabi Adamu da ya ci bishiya sai ya dinga yin yare wannan bishiyan. To yana yin yare, malaman tarihi. Da na zo ina bayanin yaren, to ina karatu, sai wani na ce wani yare, sai wani ya ce mini ai an ce Annabi Ibrahim yaren femanci ya yi. Da ya yi femanci kawai sai aka sake harshen, aka sake wuyansa. Eh, kun san su mutanen Gindiri, Plateau State, kun gane ko? Femawa ku biya ni sadaka an ƙara bayani. Amma dai malaman tarihi ba gaskiya ba ne, tarihi ne, ina fata an gane. Saboda haka sai Annabi Ibrahim duk inda ya je sai yana yin. Ran da na zo nake magana kan linguistic, shi kuma zan buɗe bayani.
Sai da na zo nake magana akan yare, kun gane, bari in je in samu wani aya da yake magana akan yare, zan buɗe in kawo littattafai da maganganuna da zan yi. Ina fata an gane. Ba ni na rubuta ba, kuma ba ni nake creating ba, an riga an rubuta, ilimi ne yana aje, iyaka kawai mu malaman mu bi mu faɗa muku ne. Allah ya muku albarka. Allah zauna da Najeriya lafiya. Annabi Ibrahim sai aka mishi, wato kowane waje in ya je zai yi yaren. Sai in intelligence sun kama shi, suna binciken shi, ana investigation din shi. Ha, kamar wannan shine fa. To su garin sai su ma Annabi Ibrahim yare, sai su mishi, in su mishi yare, sai su je Annabi Ibrahim yana zuba yaren, sai su ce a mu inda report ya ba aka ba mu ba irin wannan siffan ba ne, bai da irin wannan yaro. Allowed him, allowed him. Ba da turanci suke faɗa ba, ni na faɗa ne.
Ya wuce.
Wuce da yaren ɗin za ce wuce, wuce, wuce. Sai Annabi Ibrahim ya wuce. In ya je wani gari ana suspect za a bincike shi, in an yi sai ka ji Annabi Ibrahim yana cewa ba ni ba ne, sai ya yi da yaren su. Ya ce to amma kuma ai ga abin da aka gaya mana, shi Lamaruzu bai san Annabi Ibrahim an sa mishi wannan ba, kuma ya ce shine Allah. Kusa abun mamaki, Lamaruzu abin da Allah ya tashi kashe shi da shi kuda. Aka jefa masa kuda a hanci, bala'i kuda. Wannan kuda da kuka gani ɗin nan, har Qur'ani Allah ya yi magana akan kuda a cikin Alqur'ani. Gaya musu a cikin Alqur'ani.
يا أيها الناس ضرب مثل فاستمعوا له. إن الذين تدعون من دون الله لن يخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له.
Allah sarki.
وإن يسلبهم الذباب شيئا لا يستنقذوه منه.
Saboda me?
ضعف الطالب والمطلوب.
Wal maqalub. Ku samu suratul hajji za ku ga wannan aya daram daram. Ku ɗalibai ne ba sai na ko sai in fasara. A'a, haba da Allah, me za ku yi? Akwai wani malami ana kiran shi, ya rubuta wani littafi Rukul Islam, Saibul Hawa, ya yi magana akan kuda. In na zo zan zo suratul hajji, ai muna muminun ne. Idan na zo za ku ji maganganun kuda da dangin kuda. Kuda in ya ga dama zai iya aihuwa yanzu nan a cikin awa 3 kuda zai aihu. Kuma idan ya aihu awa 9 dan uwan shi shi ma zai aihu. Kuda. Kuma in na zo zan gaya muku yadda ya yi bayanin dangin kuda. In na zo wurin ma zan buɗe har sauro, sai na muku bayani dangin sauro da dangin su a ilmance a rubuce. Kafin wannan malaman scientist su zo su yi bayani, waɗannan malamai sun riga sun yi wannan bayani. Malaman scientist kam yaushe ne suka fara bayanin su? Su da suke magana Ibn Rushd, suka ce ai su sun yi upgrading nashi ne. Maganan sun ce upgrading din shi suka yi, da suka yi upgrading din shi sun yi amfani ne, suka ƙara da radar, suka ƙara kuma da telescope, microscope. Wasu suka ce to da ilimin wannan suka ƙara suka yi upgrading din shi, wato suka fi ilimin da ainihin Larabawan da suka fara kawo ilimin astronomy, ilimin scientist da suka kawo, sai suka ce to su da waɗannan suka wuce su. Ina fata an gane.
إن إبراهيم كان أمة قانتا لله حنيفا ولم يك من المشركين شاكرا لأنعمه اجتباه وهداه إلى صراط مستقيم.
Eh, ba kana murna ba, matanka ta haihu, ai dole ka ƙara wannan aya. Allah ya maka albarka.
Ana ta bayani ga Annabi Ibrahim.
To yana so mu sake shiga wannan fasara, wannan kuma ya cinye mana lokaci. Ku bar mu kawai mu yi bayani. Ni yanzu duka kewaye nan da nake yi, duka kewaye nan da nake yi, ina magana akan yare ne.
Na'am.
Sannan kuma ina magana akan waye Annabi Adamu, Annabi Nuhu aka aike shi. Ko ba ka ba ne? Shin na fara muku da Annabi Ismail, na fara muku da Annabi, na ce muku da Annabi Musa, sai na zo na ce muku kuma da Annabi Ibrahim, a da Annabi Nuhu ko? To hannan Isa ɗan na Maryamu in mun zo za mu yi bayani. To Annabi Nuhu an aike shi zuwa ga waɗansu ƙabilu ana kiransu wato Banu Rasik.
Rasikh.
Banu Rasik su ne ƙabilun da aka aiko Annabi Nuhu. Amma da ya shigo cikinsu yana musu wa'azi, sanda ya shekara 1000 babu 50, amma kwata-kwata abin da ya samu mata 40, maza 40. Nisfahun rijalun wa nisfahun nisa. Wane ne Nuhu kamar yadda muka ji? Sai magana na uku, a ina A ina da ina aka ambaci Annabi Nuhu a cikin Alƙur'ani? A ina da ina ne aka ambaci Annabi Nuhu a cikin Alƙur'ani? Sa'an nan Nuhu an kira sunan shi sau nawa a cikin Alƙur'ani? Sa'an nan a Nuhu a wani surori ne aka ambaci labarin shi? Suka ce ga surorin. Suka ce an ambaci annabi Nuhu, an ambaci labarin shi a suratul A'rafi, an ambaci Annabi Nuhu labarin shi a suratul Yunusa, an ambaci Annabi Nuhu a suratul Hudu, an ambaci labarin Annabi Nuhu a suratul Anbiya'i, an ambaci labarin Annabi Nuhu a suratul Mu'minun, suran da muke ciki, an ambaci labarin Annabi Nuhu a suratul Shu'ara'i, an ambaci labarin Annabi Nuhu a suratul Ankabuti, an ambaci labarin Annabi Nuhu a suratul Safati, an ambaci labarin Annabi Nuhu a suratul Qamar, an ambaci labarin Annabi Nuhu a suratul Inna Arsalna Nuhan ila Qaumi. To wanne zaka zaba mu yi?
إنا أرسلنا نوحا إلى قومه أن أنذر قومك من قبل أن يأتيهم عذاب أليم.
Allah ya ce inna arsalna Nuhan ila qaumi, haƙiƙa mun aiki Annabi Nuhu ila qaumi, zuwa ga mutanensa. Lokacin da ya je wajen mutanensa, sai ya zo don ya musu wa'azi, gargaɗi. Man amana bil janna, wanda ya imani da shi akwai aljanna. Man kafara bin nari, wanda ya butulce masa kuma to akwai wuta tana tattare da shi. Shi yasa Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani, mutanen Annabi Nuhu mun nutar da su a cikin ruwa, mun gasa musu azaba, mutuwa mai wahala, mutuwar ruwa. Kuma mutuwa, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ce al'umma ta bonus da aka yi muku, duk mutumin da yake da imani ya mutu a ruwa, za a zama an mishi ya yi ƙaramar shahada. Ina fata an gane. Duk mutumin da ya mutu kuma ruwa da kuke gani, ruwan tekun nan, akwai ƙasashen da ba su da land. Ke ne yanzu in kin mutu za a ɗauke ki a je a yi Allahu akbar, Allahu akbar, a ɗauko motar gawa wanda ta ɗan kunna ɗan jiniyan ta wi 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 hakan nan, ko kuma air pickup ko air kutufale, a ɗan ɗauka a je makabarta, ana abun nan, a je a yi abun nan, a je a kai ki a yi addu'a a dawo. A waɗansu ƙasashen ba su da land saboda ƙarancin fili, a teku ake binne mutum, a ruwa ake binne mutum. Ko dokan navy ma su san da wannan. Saboda haka idan amma sai dai a mahangan addini suka ce idan ana so a yi makabarta a ruwan teku, ga sharaɗi. Ya zama makabartan inda za a yi makabarta a teku, ya zama wurin ba a yin su inda za a dinga binne mutane a cikin ruwa, ba a yin kamun kifi a wajen. Ɗaya kenan. Na biyu, ya zama ba a fitar da ma'adinai ko crude oil ko waɗansu ma'adanai dai, ba a tonan ma'adanai a ruwan a wajen yankin wajen shashin, kawai an bar shi makabarta ne, an kewaye shi. Sa'an nan na uku, ya zama wurin da za a binne mutum a ruwa a teku, ya zama wurin yana da zurfi, ya kai aƙalla zurfinsa mai tsawon zango aƙalla wanda zai ƙara ba zai kasa pole waya, ba zai kasa a taƙaice ba zai kasa pole waya 5 ba. Pole waya ba zai kasa zurfinsa, ba zai kasa kare kasa pole waya 5 a wajen. Sa'an nan kuma in an yi shi ana samun wani babban abu ne za a ɗaura a jikin shi, sai da komai da komai sai a sake shi a ruwan, sai ya tafi kawai, sai ya je kwanta a ƙasar ruwa. Shi kuma kabarinsa kenan. To duka Allah ya ce zan tada ku. Allah ya ce da wanda suke cikin ruwan, da wanda aka bizine su a waje, da wanda aka binne su a ko'ina. To yanzu sauran mu je makabarta masu kimiyya kuma sauran a samu makabarta a sama. Bari za mu yi bayani a ilimin saman duniya, za mu yi bayani, ku bi ni bashi, ina kan rubutawa. In na gama zan yi bayani. Allah ya muku albarka. Malamai suka ce shi Annabi Nuhu an aike shi ga Banu Ras. Ras, Banu me? Banu Rasik. To mu je mu ji faifayin shi.
ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه فقال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره.
Allah sarki.
أفلا تتقون.
Walaƙad arsalna Nuhan, Allah ya ce hakika mun aiki annabi Nuhu ila qaumihi zuwa ga mutanensa. Faqala ya qaumi, ya ce ya ku mutane na, ibudullaha, wato ku bauta wa Allah, ma lakum min ilahin ghairu, ba ku da abun bauta in ba Allah ba, afala tattakuna, ba za ku ji tsoron Allah ba, ku bauta wa Allah shi kadai, wa da la sharika lahu, ku bauta wa Allah. Me ya faru?
فقال الملأ الذين كفروا من قومه ما هذا إلا بشر مثلكم.
Ayya.
ما هذا إلا بشر مثلكم يريد أن يتفضل عليكم.
Allah sarki.
ولو شاء الله لأنزل ملائكة ما سمعنا بهذا في آبائنا الأولين.
Awwalin. Faqala al-mala'u, al-mala'u shine wanda suke jin daɗin mulki tare da su ainihin waɗanda suke cutar da annabi Nuhu ɗin. Kun gane? Waɗansu sun fasara al-mala'a masu ilimi na ciki, masu sarauta na ciki, masu kuɗi na ciki. Su ne suka fitar da kalmar mala'a. Ina fata an gane. To faqala al-mala'a, to su mala'a sai suka ce, lazina kafaru, waɗanda suka ƙi Allah, suka ƙi annabi Nuhu, min qaumihi, daga cikin mutanen, ma hadha illa basharun mislukum. Suka ce Nuhun nan ai ba mutum ne ba ne, ma hadha illa basharun mislukum, ai mutum ne kawai kaman ku. Haka suka gaya ma annabi Hudu, suka ce ai mutum ne kaman ku, yana ci kuna ci, yana sha kuna sha, yana kaza kuna kaza, ya zai ce wai Allah ya aiko ku? Yana so kawai ya samu fifiko ne akan ku, shi ya ce wai Allah ya aiko ku. Saboda irin mock na da su suna in mutum ya zama ruban, Qur'ani ya ce wa rahabaniyatan iftada'uha ma katabna. Su mock din sai idan mutum yana so, yana tsammani ko za a bashi abun nan annabta, sai je koma bayan gari, sai ya kwamo ni kogo, sai ya shiga da guziri da ci abincinsa, sai ya je ya sati a wurin, ba zai dawo gari ba. A wurin ya tare yake zama a wurin, sai ya yi tsammanin ko appointment ne annabtar ɗin Allah kawai daga yayi wannan sai Allah ya bashi. Sai Allah ya ce a'a, Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan.
الله يصطفي من الملائكة رسلا ومن الناس إن الله سميع عليم.
Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nasi. Allah ke zaɓen manzanni daga cikin mutane sai ya aiko su da hukunce-hukunce da shari'o'i sai ya aiko. Haka nan na mala'iku sai ya aiko, kamar Jibril Allah ne ya zaɓe shi ya aiko shi. Haka Mika'ilu Allah ne ya zaɓe shi ya aiko shi. Haka Annabi Ibrahim Allah ne ya zaɓe shi ya aiko shi. Haka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da sauran annabawa Allah ne yake zaɓa. Cikin annabawan ma akwai
إن الله سميع بصير.
To lalle shi Ubangiji sami'un basir, mai ji ne kuma mai gani ne. Allah kuma shine Allah yake faɗa cewa lalle shi Allah ɗin nan. Saboda haka sai shi annabi Nuhu, to sai mutane suna faɗa wato ma hadha illa basharun mislukum, wannan ba komai ba ne face mutum kaman ku, yuridu an yatafaddala alaikum, yana son ɗaukaka ne akan ku. Walau sha Allahu, da Allah ya so, la anzala al mala'ikata, da Allah ya so ko da mala'ika, ma sami bi hadha fi aba'il awwalina. Mu ba mu taba jin wannan ma wai a ce wani annabi an aiko shi, gashi nan wai an aiko shi shine annabi, mu ba mu ji ba ma. Ai ya kamata iyayen mu su mana wasiya ko su gaya mana cewa za a aiko Nuhu, amma ba su gaya mana ba. Kawai Nuhu ka zo ka ce mana wai kai Allah ya aiko ka, kai za ka gaya mana. To haka suke ma annabawa izgilanci. Da annabi Shu'aibu ya gama magana, ya gama magana, sai suka ce masa innaka la'antal halimur rashid.
إنك لأنت الحليم الرشيد.
Sannu a salawatuka.
قالوا يا شعيب أصلاتك تأمرك أن نترك ما يفعل آباء ما يعبد آباؤنا أو أن نفعل في أموالنا ما نشاء إنك لأنت الحليم الرشيد.
Annabi Shu'aibu kuma suka ce masa, annabi Shu'aibu, yanzu kai zaka koya mana yadda zamu kashe kuɗi, kai zaka koya mana yadda zamu sarrafa kuɗi, mu muka nemi kuɗi ba kai ka nema mana ba, ka zo ka ce wai Allah ya aiko ka don kana dan sallah.
Dan sallan da kake yi ɗin nan, da waɗannan abubuwan da kake yi, da ɗan wazin da kake yi nan, sannu shiryayye, sannu baban Allah. To ba za mu daina ba, mu muka nemi kuɗi, ka ce za ka koya mana yadda za mu kashe kuɗi. Sai shi ma Annabi Shaibu ya ba su amsa, domin maganar su ne wannan. Annabi Shaibu shine yana daga cikin Balarabe a cikin Larabawa, Annabi Balarabe. Sa'annan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sa'annan Annabi Hudu, sa'annan Annabi Salihu. Waɗannan su ne Larabawa a cikin annabawa. Sa'annan kuma duka suna yankin Arab ne, yankin Larabawa. Annabi Shaibu yankin Madayana, Madayana tana cikin, yanzu tana cikin Saudiya ne. Sa'annan Annabi Hudu yana cikin, shi ma yanzu kasan shi ta fada yankin Saudiya ne. Sa'annan Annabi Salihu kasan shi ta fada yankin Saudiya ne, domin Tabuka, daga Tabuk ka je Madayana tafiyan kilomita 170 ne. Ina fata an gane. Daga Madina na yanzu Munawwara, kun gane ko? Babban birni mai babban masallaci, daga Madina zuwa ainihin Tabuk wato tafiyan kilomita 500 ne da 60 da wani abu. Ina fata an gane. Kuma Madayana shi wato state ne a ƙasar Saudiya, haka yana da airport, yana da gwamna. Kun gane ko? Sa'an nan nan ne inda Samudawa mutanen Annabi Salihu suka rayu a wurin. Ina fata an gane. Sa'an nan daga Madayana ka tafi Misira, shine kuma mulamala in mun zo shi kuma sai mu faɗe shi. Allah ya muku albarka. Sai ka ce wai me?
فقال الملأ الذين كفروا من قومه ما هذا إلا بشر مثلكم.
Na'am.
ما هذا إلا بشر مثلكم يريد أن يتفضل عليكم.
Aya.
ولو شاء الله لأنزل ملائكة ما سمعنا بهذا في آبائنا ما سمعنا بهذا في آبائنا الأولين.
Qala al-mala'u alladhina kafaru min qaumihi, waɗanda suka wato kafirta daga cikin mutanen Annabi Nuhu, wato sai su ce ma hadha illa basharun mithlukum, wannan Nuhun nan ba komai ba ne face mutum kawai kaman ku.
Na'am.
Yuridu an yatafaddala alaikum, yana nufin ɗaukaka ne domin ya zama in an ce shi annabi za a dinga mishi hidima, kuma za a dinga karɓan sako daga wajen shi, za a dinga neman shawara, za a dinga mishi tambayoyi, za a dinga mishi wato hidima. Don haka abin da yake so kawai yana son ɗaukaka ne a gare ku, amma Allah bai aiko shi ba. In ko da Allah zai aiko shi ma, ai walau sha Allahu, da Allah zai aiko shi, La'anzala mala'ika, da Allah ya sako da mala'ika daga sama.
La'anzala.
Sai in Nuhu ya ce ni ne abdan shakura, ni ne bawan da Allah ya aiko ni, ni ne Nuhu. Sai mala'ika ya ce gashi bayan Annabi Nuhu, ko kuma gashi a gaban Annabi Nuhu, sai ce eh ni ne mala'ika, ga fiffike. Sai ce ni ba ku gani mala'ika ba, Nuhun nan Allah ya aiko shi. Wai kaji abin da suke so a musu haka. Da Allah zai turo mala'ika ya sauko daga sama, kuma ma maganar sama da yake cewa Allah ya aiko shi, ma sami bi hadha, ma sami ina bi hadha, mu ba mu taba jin irin wannan, mu taba jin irin wannan maganar da yake faɗa wai Allah ya aiko shi ba, fi aba inal awwalina, daga iyayenmu wanda suka mutu na gabanin, ko wannan ya ma wannan wasiya, wannan ga ma wannan, wannan mu ba mu taba ji ba ga ma wannan wai Nuhu zai zo. Waye ne Nuhu? Matan kuma da aka samu shaidaniyan mata, ita kuma matarsa in an zo in ya gama wa'azi sai ta ce je mai gida ya zo anguwanku, na ji labari ya zo anguwanku ko? Sai su ce eh to ku yi haƙuri, kun ga yanzu sanyi ne, ni ma haka nake amfani kansa, haka haka ne, ku yi haƙuri da shi. Akwai matan da suke gulman mazajensu. Eh, akwai matan da in an zauna ba wai hiran gulma na wasa ba, a'a gulma na ɓata, na cin zarafin mai gida. Akwai matan, amma na san babu a Najeriya, kuma Allah kada ya kawo su. Sai ka ce me?
إن هو إلا رجل به جنة فتربصوا به حتى حين.
Sai ka ce a in huwa, shi Nuhu ɗin nan ba komai ba ne illa rajulun bihi jin, wato sai dai Nuhu nan wato mahaukaci ne. Kaji sunan da suka baka mishi, saboda idan ya zo yana wa'azi, yanzu ba ku taba ganin wani a media ba, sai ka ga ya tsaya yana wa'azi, yana wa'azi, in mutane suka taru kamar malami gashi na har da gemu, in yana wa'azi in suka taru ana kallon shi, ana kallon shi, sai ka ji wani sun ce la Mahaukaci ne fa yake ta wa'azin nan. Sai ka ce mahaukaci ne, sai ka ga an tafi. Bari in baku wani labari, in baku wani mahaukaci ne haka. Kawai shikenan, gashi da gemu, gashi da kasumba, kuma ya iya dan karatu. Amma ba za ka taɓa sanin mahaukaci ba ne, sai dai abun yana zubowa ne ya yi haukan. Kawai aka gan shi sai dan zauna a wani masallaci kamar musalla hakan nan. To da ya zauna a masallaci kamar musallan nan, sai ga matafiya sun zo da yawa. Da suka zo shikenan kawai shikenan sai aka ce, ah to malam bismillah mana, kawai sai ya wuce gaba. Aka tada iqama, aka cika masallacin ram. Kawai sai aka tada iqama, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, hayya ala salah, hayya ala falah, qad qamatis salatu, qad qamatis salat, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah. Ba yana gaba ba liman sai ce Allahu akbar, bai kabara ba, kabaran harama, kowa yana ji, sai fara alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Da aka zo da ya ce ƙarshen suran kenan, ba zai gairu magdubi ba, da ya ce gairil magdubi alaihim waladdallin, sai mamu suka ce amin duka. Sai ya juya ya ce zanzan. Auga kenan. Kaga yayi karatu daidai, yayi kama daidai. To duk iliminka yanzu in matanka sai ta ce duk iliminka idan ka taɓa yin hauka ko ka warke, idan ka zo in kana ba mutane faɗa ko suka yi ba daidai ba, kana ni ba na son kaza, ba na son kaza, ba na son kaza, sai ya ce ayya, haukan ne yake dan motsawa. Idan kuma haka kawai irin barka dake, irin baka son surutu nan, baka son disturbing, baka son magana, sai ka dake ka bata rai, sai a ce ayya, haukan ne yake sa shi sai ya tsume ya shiru ya dake bata rai. Kuma haka kuma idan kuma da zaka ga mutane a yi labari ka kyalkyale da dariya, sai a ce ayya, haukan ne shi kuma dariya yake yi. Kun gane? Allah ya shirar da mu. To bari ku ji wani abu. Idan mutum ya riƙe Allah tun yana yaro ƙarami, tun da ya balaga ya tashi jato masa ta turbatar da shi a turban addini. Abin da yasa zan yi wannan magana saboda ku mata ne. Sai kuka yi ma yar in training na addini, kuka ma yaron training din addini, ya tashi har ya zo ya balaga yana aikin addini, yana addini kuma ya girma har aka rubuta mishi alƙalamin kudura, aka fara rubuta mishi ya balaga. Ko idan namiji ne goshin shi ya fara walƙiya, idan na mace ne ta yi mafarki ko namiji ya yi mafarki, ya balaga kenan. Awwalu ma yajibu alal mukallif. To bayan ya shiga wannan, in ya zo ya kai shekara 40, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan yaro za a kare shi da cututtuka guda uku. Cututtuka guda nawa?
Uku.
Na farko za a kare shi daga cutan hauka. Na biyu za a kare shi daga cutan baras, kuturta. Na uku za a kare shi daga cuta irin cutan da zai fito ba a san kan shi ba, ba a san gaban shi ba, a san bayan shi ba. Rike Allah yana kawo wannan, ina fata an gane. Allah ya muku albarka. Ku koyar da 'ya'yanku su tashi tun suna yara suna jin addini, yana da kyau. Ina fata an gane. Kar damuwanki kawai ga yara, ki je ki tara 'yan yara, ki je ki kunna rediyo wufa a ɗaki. Kawai ki kunna yara a ɗaki kuna wasa, kina rawa da yara. Ku zo ku ji wa, ku zo mu yi rawa, ku zo mu yi rawa. Do mu a do you man na go first. Ana rawa ana jin daɗi, ba ruwanku kawai da yara. To kina koya musu wani mummunan ɗabi'a ne, ina fata an gane. Ki bar su yara in za su je su yi rawan su su yi, amma ke uwa ki ce za ki yi, yaro duk abin da kuke yi yana kallo zai koya. Kun gane ko? Ku kiyaye waɗannan, Allah ya muku albarka. Wannan salo ne na tarbiyya. To sai suka ce ma annabi Nuhu ba komai ba ne face annabi Nuhu mahaukaci ne. In yanzu an ce mutum mahaukaci, ko kana so ka ɗauki maganar shi da mahimmanci, da an ce mahaukaci ne sai ka kuma ka watsar da magana. Ina fata an gane. Ai idan kana so ka gane, idan kana so ka gane Mutum ya haukace, ana so a gane an yi jinyan shi ya warke, to sai a bashi kwando, sai a ce ga kwando, je ka ɗibo ruwa. Kun san kwando ko? Basket. Sai a bashi kwando. In ka bashi kwandon na ya ce ka mai da ni mahaukaci ne zaka bani kwando, to ya warke. Amma in ya karɓi kwandon zai tafi, to da sauran hauka. Ina fata an gane. Idan an haifi yaro ƙarami, kuna so ku gane yaron nan kafan shi nan duka lafiya ne, ba kafan shi ba shan inna ba ne a kafarsa. In kuna so ku gane jinjirin yaro kafin likita su duba, ku taba tafin kafan shi, ku taba tafin kafan. In yana yin haka da yatsotsinsa, jinjiri ne fa, in yana motsi da yatsotsinsa na kafan, in yana motsi da yatsotsin, to kafan shi nan ba gurgu ba ne. Kun gane? Idan kuma ana so a gane yaro ba kurma ba, in an haife shi, kai ku bani sadaka. Arama Allah ya ce, to shine Allah yake ba da bayani a nan. In huwa illa rajulun bihi jin. Wannan suna cewa annabi Nuhu ba komai ba ne face mutum ne wato mai ciwon hauka. Fatarabbasu bihi, ku dan saurara ma annabi Nuhu hatta hin, har zuwa lokacin da zai mutu. In ya mutu kawai ai mun huta da shi, ta haka mu yi haka nan. To shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallam suka mishi a suratul najmi, sai ya ce me?
قال رب انصرني بما كذبون.
Kala sai ya ce Ubangiji ansirni bima kazabun, ko insirni, hamzatul wasala ne a wurin. Ubangiji ka ɗaura ni akan mutane, ka taimake ni akan mutanen nan wato sun ƙaryata ni. Bima kazzabuna, saboda sun ce ƙarya nake yi, Allah bai aiko ni ba. Allah na roƙe ka ka ɗaura ni akan su, ka bani nasara akan su. To sai a wani aya, yanzu bari mu yi yawo a Qur'ani. To sai a wani aya sai Allah ya ce ma annabi Nuhu, ya ce to Nuhu me kake so? Sai ya ce mutanen nan ba za su yi imani ba kada aman sai ‘yan kankani. Amma sai Allah ya ce masa a suratul Hudu ne wannan ayan da nake nema, sai aya na biyu wanda zan nema, sai annabi Nuhu ya ce Allah to menene sa ka faɗa haka? Sai annabi Nuhu a suratul Nuhu, inna arsalna Nuhan, sai ya ce ai abin da yasa Ubangiji inni da autu qaumi.
قال رب إني دعوت قومي ليلا ونهارا.
Ubangiji na kiraye su, inni da autuhum, na kiraye su laila wa nahara, na kiraye su wato dare da rana Ubangiji.
وإني كلما دعوتهم لتغفر لهم جعلوا أصابعهم في آذانهم.
Wastagashau. Yawwa, ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa, haka ne, ni ma na ji ya tsallake. Ka zan magaran ɗalibai ne na.
فلم يزدهم دعائي إلا فرارا.
Ubangiji falam yazidhum du'a'i illa firara, ba abun da ya kare su illa firara, sai dai gudu na suke yi kawai.
وإني كلما دعوتهم لتغفر لهم جعلوا أصابعهم في آذانهم واستغشوا ثيابهم وأصروا واستكبروا استكبارا.
Wastagashaw siyaba. Wa inni kullama da'awtuhum, duk sanda na kiraye su, litaghfira lahum, don su zo Allah ka gafarta musu, ja'alu asabiyahum, sai su ɗauko hannunsu sai su saka a cikin kunnuwansu, sai su yi haka. Kaga yanzu in kana magana duk mutumin da ya haka iya toshe zaka ji, to haka suke yi. Sai ja'alu asabi'ahum shine yatsotsin su, fi azanihim, azan shine kunne, sai su saka a cikin kunnuwansu. Wastaga shaw siyabahum, sai su ɗauko tufafi sai su rufe. Mutumin da ya rufe kansa da kyalle ya sa hannunsa ya toshe, kaga ba shi ba ganinka. Annan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ma inda ake sai a ce ku dinga in manzon Allah na wa'azi, ka san lokacin ba loudspeaker ba ne a Fuja. Yanzu idan ina wa'azi inda za ku dinga surutu zai ɗauke hankali, don ma wannan loudspeaker shi ke taimako na, ko kuna surutu muryanku ba za a ji ba misali, ko ba haka ba ne? To su annabawa murya ne suke amfani da shi. Akwai cikin sahabban manzon Allah fa akwai wanda muryar shi in yana magana har bakin kwalta zaka ji. Ko kun sani akwai halittu kala kala ai, ko mata ne, akwai matan da zaka ganta mace ne amma tana da murya kamar na maza. Za ta ce sannu, ta ce sannun ku. Malamai suka ce Ibnu Qayyim al-Jauzi ya ce mace ana so ta dinga shan zuma, ta dinga shan zuma. Ibnu Qayyim al-Jauzi ta dinga shan zuma Ta sha zuma, idan bata da ulcer ta dinga hada da lemun tsami tana sha, yana filtering murya. Kun gane? Kuma ta dinga shan ruwan ɗumi. Ko yanzu duk arraman da zai karatun Qur'ani ya je ya gwada wannan. In dai zai fito karatun Qur'ani a cikin mutane, in yi yadda ya sha ruwan sanyi, muryar shi za ta dinga sarƙafewa. Amma in yana jin kishi ya sha ruwan ɗumi, muryar zai buɗe, zai daidai. In ya zo ya sha mu, shi yasa waɗansu sai ka ga ɗan kawo Lipton, ruwan Lipton, muryar zai buɗe ram. Amma in ka sha ruwan sanyi za ka dinga jin abu na makale maka a wuya. Kun gane ko? Ka dinga gyaran murya kenan. Amma in ka sha za ka ji ram, sai zuba kira'a kawai za ka yi. Bari an gwada ni ma yanzu. Kai ina an zama mina sun zuba mi ido. Wallahi ba zai yi ba. Sai ba sa nan zan gwada. Kwarai kuwa. Aramomi ba ƙwarai kuwa, kaji aramomi ma ya ce, shugaban aramomi ya ce ai arama ma bai kamata ya sha shayi mai madara ba ma. Kuma Ismaila kullum yana shan shayi da madara. Allah ya maka albarka arama Ismaila. Allah ya gama da duniya lafiya. Allah ya ji kan mutanen Jannare ba tare da sun mutu ba.
Amin.
Yawa. To yanzu muna ina?
وقال الذين كفروا لا تسمعوا لهذا القرآن والغوا فيه لعلكم تغلبون.
Wannan kuma ga manzon Allah aka yi. Kun ji na mutanen Annabi Nuhu suna saka hannunsu a kunne ko su ɗauko kyalle su rufe ko? To na manzon Allah kuma da zamanin shi ya zo, Abin da suke yi sai su ce ma mutane, kai ku Larabawa Qurayshawa, idan manzon Allah ya zo zai yi karatu, wato ku dinga yin harkowa walagau, wato sai ku wani wala Allah za ku rinjaye shi, sai a daina sauraron shi, ku ɗauke ma mutane hankali.
Ok, wancan.
In kun yi hakan nan za ku ɗauke ma mutane hankali, a daina sauraron sa. Akwai wani mutum wanda ake kiran shi An-Nadr bin Haris, ya tafi Farisa, ya je Rum, ya je ya koyo, shine fara kawo goge a Larabawa. Su Larabawa irin dindifan nan da suke bugawa da shi ya je kawo goge. Idan ya kawo goge, idan ana karanta Alƙur'ani, sai in ya kawo goge sai a haɗa. Daga nan ne aka samu night club, inda aka samu inda ake yin party kenan. Shi ya fara ƙirƙiro yin party. Kun gane? Saboda haka sai a zamanin manzon Allah ya yi wannan abu a Nadr bin Haris, amma duka an kama su a fursunoni yaƙi a Badar, da shi da Uqbatu bin Abi Mu'aydin. Saboda haka sai idan manzon Allah ya zo sai su je su gasa akuyoyi. In sun gasa akuyoyi, ana gasa akuyoyi, an kunna wuta, masu goge kuma sai su zo suna gogawa. In suna gogawa sai a samu mata suna rawa niket, Larabawa niket suna rawa. Sai a ce ku yanzu za ku je ku ji labarin da Muhammadu ce yake yi, ga labari da dumi-duminta, idan labari kuke so ga dumi-duminta, ga nama akuya a sha, ga giyan inabi, ga giyan dabino an matse shi, ga shi nan ku sha, ana rawa tsirara. Kasan mutane sun fi so. Yanzu ba za ka san wannan ba. Yanzu idan aka shirya, yanzu da za a haɗa kayan wato sharholiya a gefe ga wajen Ƙur'ani, za ka ga na sharholiya mutane za su fi taruwa. Allah ya muku albarka. Ai wata mata in aka buga kiɗa za ka ji makyarkyatanta yana yi kawai yana haka, la ilaha illallah ya rabanta kala amin kam miwati. Allah ya muku albarka. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Lokaci yayi za mu aje karatu a nan. Allah ya muku albarka. Allah ya mana albarka. Allah ya zauna da Najeriya lafiya. Sojojinmu na Najeriya Allah ya musu albarka. 'Yan sandanmu na Najeriya Allah ya musu albarka. Immigration ɗinmu na Najeriya Allah ya musu albarka. DSS ɗinmu na Najeriya Allah ya musu albarka. SS ɗinmu na Najeriya Allah ya musu albarka. Custom ɗinmu na Najeriya Allah ya musu albarka. Allah ya sa mai agajin mu albarka. Vigilante Allah ya sa musu albarka. 'Yan agaji Allah ya sa musu albarka. Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Wa akiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.